Rassan imani 15 daga a cikin waɗannan. Yace akwai atatahhuru, tsarkaka, hissan wa hukuman, tsarkin zuciya da tsarkin jiki. Kaga wannan wani ba zai maka shi ba. Duk yanda kake son ka tsarkake zuciyarka, ba za ka ce ga wani can imin tsarki ba. Duk yanda za ka tsarkake jikinka, ba za ka ce ga wani can ni ina son huta, je ka mun tsarki ba. Ai ba zai yiwu ba ko? In ka ga ana mutum tsarki, ta ai kaga ba lafiya kenan. Wa yadkhulu fihi it'amu wa ikramu ad-dayfi. Yana daga cikin ayyukan da ake da gangan jiki a samu imani, akwai ciyar da baƙo da kuma girmama baƙo. Idan kai baƙo ka ciyar da shi, kaga da gangan jikinka ne ka ɗauko abinci ka kawo masa. Idan kai baƙo ka girmama shi, ka mutunta shi, ka kyautata masa gurin kwanciyarsa a matsayinsa na baƙo, ka tanadar masa abincinsa zai ci na kwana 3. Don baƙo yana da haƙƙin abinci na kwana 3 a gidan da ya zo. Duk gidan da ka je baƙunta, kana da haƙƙin abinci na kwana 3. A rana na huɗu ba wajibinsu ba ne su ciyar da kai. Malam Yusuf, ka zo baƙo ka yi kwana 3, rana huɗu sai a ce da kai, Malam Yusuf, yau wace rana? Yau rana ta huɗu. Ga shi kenan. Ba lalle ba ne a kawo maka abinci. Yanzu ka san gari yayi ko? Sai ka tafi nema. Amma in sun ƙaro maka sun ci gaba da ciyar da kai, suna ƙara samun lada ne kan lada. Wasiyamu fardan wa naflan. Azumi na farilla da na nafila aiki ne na imani. Wal itikaf, da yin itikafi aiki ne na imani. Waltimasu lailatul qadri, da lalubin daren alqadar, Lailatul Qadr aiki ne na imani. Wal hajju, da zuwa ayi aikin haji aiki ne na imani. Duk waɗannan na gangan jiki ne, da gangan jiki ake yin su. Wal umra, da zuwa ayi umara aiki ne na imani na gangan jiki. Wat tawafu kadhalik, haka yin dawafi. Dawafi aiki ne na gangan jiki kuma yana cikin rassan imani. Wal firaru bid-dini, da gudu da addini. Mutum ya tsira da addininsa, ya kai addininsa inda zai samu dama ya yi shi lafiya, domin gudun kada a lalata masa addini. Mutum ya ƙaura daga wani gari ya koma wani gari domin ya samu daman yin addininsa yadda Allah yake so. Wannan shine ake ce masa hijira ko? Hijira kenan. Ko mutum yana wata sana'a, amma sana'ar a cike take da haɗari. In ba sa aka yi ba, zai dulmiya cikin cin haramun. To sai bar wannan sana'a ya kama wuta domin ya tsira da addininsa. Ko aiki yake yi na gwamnati ko na kamfani, amma a cike abin yake da haɗari. Akwai ciye-ciyen haramun a ciki. Sai kai, wannan aikin mutum ya ɗore a wannan ya mutu a ciki, akwai haɗari. Gara mutum ya bar shi ya kama wani. Duk wani yana cikin alfiraru biddini. Wa yadkhulu fihi alhijratu min dari shirk. Yana daga cikin aikin imani mutum ya ƙaura daga garin kafurci ya koma garin musulunci. Wal wafa'u bin nazari, da cika bakance. Mutum ya ma Allah alƙawari, Allah idan ka bani abu kaza, ni kuma zan yi abu kaza. Wannan shine annazar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan wani rabo ne da Allah yake fitar da shi daga maruwata.
In ka ji mutum yana irin wannan, akwai rowa tare da shi. Allah, in ka bani kaza, ni kuma zan ba da kaza. Yanzu ba za ka bayar ba kenan, sai Allah ya baka kenan ko? To kaga a nan idan Allah ya bashi, kaga dole ya bayar ai. In bai bayar ba kuma akwai ayat tambaya. Akwai ayat tambaya. Kuma da yawa sai ga Allah na jarraba su. Sai ga Allah din kuma ya ba su. Sai shedan ya zo ce, to yanzu bayarwa za ka yi? In bai bayar ba yana cikin matsala. Zai bayar kuma a cikin damuwa. To ba kyau. Wata harri fil aimani, da ƙoƙarin kiyaye rantse-rantse, shi ma aiki ne na imani. Ba a son komai mu ce wallahi tallahi ɗin ga bakinmu ya saba. Aimanu talaq, mutum ya dinka rantse-rantse, wallahi tallahi. Da yawa mutane suna rantsuwa akwai kafara a ciki, amma ba sa yi. Ba su ma san akwai kafara a ciki. Da yawa mata za ka je, wallahi na kama ka sai na ma kaza, suna gaya ma yaransu. Kuma ta kama sun ba za ta musun ba. Sai ka ce marta akwai azumi uku a kanki. Akwai azumi uku a kanki. In kin san ba za ki kama shi ki masa kaza din ba, to kar ki faɗa. Wata hadda rantsuwa ko? Wallahi in na kama ka sai na ma kaza. Kuma ya zo ɗin, kuma ta kama shin, kuma ta masa kaza ɗin ba. Ka ana binki azumin kwana uku. Ana binki azumin kwana uku. Mata ku kiyaye, sun fi kowa yin irin wannan abu.